Halicce mu cikin addinin Musulunci kuma ya rayar da mu zuwa wannan lokaci da muke gabatar da tafsiri a wannan masallaci na Al-Amin Islamic Foundation. A yau muna ranar 16 ga watan Ramadan, shekara 1445 ga hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 26 ga watan 3, 2024. Muna cikin Suratul Baqara, za mu tashi kan faɗin Allah subhanahu: kutiba alaikum
إذا حضر أحدكم الموت.
Idza hadara ahadakum al-maut, aya ta 180 daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Faman khafa.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
A waɗannan ayoyin Allah madaukakin sarki ya zo da mu zuwa wani bayani wanda yake mai muhimmanci, wato shine bayani akan abin da ya shafi wasiya. Wasiya ita ce mutum ya yi wasici a lokacin da ya gama gagen mutuwa ko alamomi akan abin da zai bari ga abin da ya kamata a yi. Wannan wasiya tana da muhimmanci matuka a cikin addinin Musulunci, kuma wasiya tana da gurabe. Ba dukkan mutane ne wasici zai zama wajibi a kansu ba. Akwai wanda wasiya wajibi ne a kansa, saboda akwai wajibi hakkin Allah ko hakkin mutane a kan shi, wanda ba shaida, ba wani abu a rubuce, idan bai wasiya ba abin zai salwanta. Ga wannan hali lalle ne ya yi wasici a kai. Amma wasiya akan a yi abu kaza a dukiyata, wannan ba wajibi ba ne, sai dai idan mutum yana so ya ƙara wa kansa lada. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a hadisi, Allah Maɗaukaki ya ba ku dama na yin sadakan wani ɓangare da dukiyarku a lokacin mutuwa saboda ƙarin kyawawan ayyukanku. To za ka yi wasiya a yi aikin alkhairi daga wani ɓangare na dukiyarka. To amma wasiyan shi ma yana da iyaka wanda za mu ji shi insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kutiba alaikum, ya ku al'umma, an wajabta a kanku. Kutiba bi ma'ana a cikin harshen shari'a in ya zo wajaba alaikum, kamar yadda ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, ya ku waɗanda kuka yi imani an wajabta muku yin azumi na watan Ramadana. To a nan ma kutiba alaikumul qital, ha? Kutiba alaikumus siyam, kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut. Wato kutiba kutiba din da suke yawo. Allah madaukake ce an wajabta muku idza hadara ahadakum al-maut, idan mutuwa ta riski ɗayan ku. Hadara ahadakum al-maut, shin idan mutum ya mutuwa ta zo zai iya yi magana, yayi wasiya? Ma'ana idza hadara amaratul maut, alamomin mutuwa sun bayyana a gare ka. Hudurul maut, wani lokacin mutum zai ga yanayinsa zai dinga canzuwa. Lokaci ɗaya sai ka ga ƙarfin jiki ya zama babu, kana so ka tashi babu dama, kana magana yana gagara, alamomin kullum abu baya yake yi.
To wannan kaga in kana da hankali kuma ka san mutuwa ko ka sha ganin ana mutuwa, za ka ga to abin da yake ke ji ko kake gani shine yau ya zo kanka. Idan akwai abin da za ka yi wasici, sai ka yi wasiya. Ko kuma mutum ya yi hatsarin mota, idan akwai wani abin da mutum zai yi wasiya, wa idza darabtum fil ardi, ko wannan na wasiya a halin tafiya, fa asabatkum musibatul maut tahbisunahuma inda salati fa yuqsimani billah. Wannan a halin tafiya idan ya faru, to za a wanda zai mutu zai yi wasiya ga wasu mutane da za su isar da sakonsa. A halin kana zaune a gida sai kai rashin lafiya, rashin lafiya sai tsananta yake, to ya kamata ka gane akwai tafiya, mai yiwuwa tafiya ce ta zo. A nan ni ban yi magana ba, amma yau zan yi magana. Mutum shekarunsa sun yi nisa, ya yi tsufa, ya yi rashin lafiya, maimakon mu yi haƙuri mu jira ya mutu, sai mu ɗauke shi mu dinga kai shi ƙasar waje. Kudaden da da ya bari marayu za su yi amfani da shi, ko kuma da ya bari ya yi wasiya an yi masa wani aikin alkhairi. Tsufa ta zo, ga rashin lafiya, mutuwa kuma wajibi ne. Sai ga mutum yana so ya koma saurayi, yana so ya samu lafiya irin na da, ba zai yiwu ba. Kana nan aka yi 40, aka yi 60, har ka je 70, 80, ai kana cikin garaɓasa. A'maru ummati ma baina 60 wa 70, tsakanin shekarun al'umma mafi yawa tsakanin 60 da 70 ne. Qalilun man yajuzu dhalik, kaɗan ne masu tsallaka wannan su wuce. Saboda haka a gaskiya ya kamata a baiwa mutane shawara. Mutumin da ba yi da lafiya, rashin lafiyan ya tsananta, asibitocin garinku sun kasa, likitocin garinku sun kasa, asibitocin Najeriya duk sun kasa, kuma gashi mutumin shekaru sun yi nisa, wanda ko kun ce ya warke din ba zai warke yadda kuke so din ba. To me na kashe kuɗi miliyoyi? Sai ga an kashe miliyan 20, 30, 40, ƙarshe kuma ya mutu, a sa shi akwati a zo, wannan ma wani kuɗin za a kashe, don jirgin da zai ɗauki gawa ba kamar na mai rai ba ne. Sannan ko dai a binne shi a can, irin binne wanda ba jama'a da yawa. Eh, wani wurin sai an sayi filin, amma wurin da ma ba a sayan, ai in kana so ka samu jama'a a jana'iza ka zo Najeriya. Mutane suna son lada, da zarar an ji rasuwa, wani yana wucewa ma in yi ji rasuwa ne zai tsaya. Amma ka je ƙasashen Larabawan nan, za ka ga jana'iza mutum 20, bakwai, shikenan an gama an tafi. Sai kuma da daddare a zo a kunna fitila a yi ta shan shayi. Al'ada su kenan. Saboda haka idan ka ga alamun mutuwa to kai wasiya. Bal ko baka ga alamun mutuwa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusihi yusi bihi yabitu laylatayn illa wa wasiyatuhu maktubatun inda. Hadisin Abdullahi Ibn Umar ko radiyallahu anhuma. Duk wani musulmi idan har akwai wani abin da zai wasiya, to kar ya bari abin nan ya kwana ɗaya kwana biyu bai rubuta wasiyar ba, ba daidai ba ne. Lahu shay'un yusi bihi, akwai abin da zaka yi wasiya. Wani ya baka kuɗi ka ajiye mai, wani ya baka takardun gidansa ka ajiye masa, ka baiwa wani rance. In ba ka rubuta ba, ku kun sani irin abin da yake faruwa. Yau da zarar mutum ya mutu, wanda ba magada ba su suke so su ci gada. Kaɗan ne waɗanda ake bin su bashi su zo su kawo. Wani ma ana tambayansa, wane da ya rasu yana bin ka bashi, wacce da ta rasu mun ga a cikin takaddanta tana bin ki kuɗi kaza, sai ta Musa ta ce ani ba kaza take bi na ba, ani na riga na biya ta, ita ce bata goge ba. Ko kuma mace ta ga mijinta na da dukiya, ita ba ta da 'ya'ya da yawa da za su ci gado, Sauran 'ya'yan ba nata ba ne, sai ta ce tana bin mijinta bashi kaza. Wannan ba wai jita-jita ba ne, ba tsammani ba ne, abin da ya zo gaba na nake faɗa. Irin wannan ya za a yi a warware? Saboda haka ka yi rubuta wasiya. Wasu suna ganin rubuta wasiya ɗin wai kamar janyo mutuwa kusa ne. Ka san wasu mutane ba sa son haka. Yanzu ka ce da mutum ka sayi likafani ka ajiye, ai ka taɓo magana. Ɗan uwa, ba yadda za a yi ka mutu lokacin ka bai yi ba, ba yadda za a yi kuma lokacin ka yi ba za ka mutu ba. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Wasu suna cewa tunda marigayi Alhaji Ahmad, Allah ya gafarta mishi, wai ya fara tonon kabari yana jiran gawa, sai mutuwa ta yi yawa. Kun san Alhaji Ahmad ko? Wanda shine ya fara tonon kabari ya bari in an kawo gawa a sa. Da a garin nan kaf in an yi mutuwa za a tada delegate ne, masu shirin wanka suna yi, kuma a shirya waɗanda za su ɗauki gatari da tebur su je makabarta su tona, su gama tonawan suna jira sai a kawo gawa a sa. Shi Alhaji Ahmad da Allah ya kawo wa bayinsa sauƙi, sai Allah ya sa masa son ya zo ya dinga tona kabari da kansa fi sabilillahi express. Kana zuwa sai ka shiga. Wannan talikin lokacin da ya fara aikin yana da kuɗi, yana da gwargwadon abin rufin asiri, yana da motoci da suke ɗauko itace. Duk arzikinsa ya tafi ya ƙare, bai bar makabartar nan ba. Ko za a aurar da yarsa, to sai dai ya zo makabartar nan da safe ya yi aiki kafin ya koma ko ya wakilta wani. Shi yake gaya min da bakinsa yadda Allah ya sa masa son tonon kabarin nan. Sauki ne ga bayan Allah, amma wasu suna cewa tun da ya fara tonon kabari yana bari sai mace-mace wai suka yawa a gari. Wai kabari ne kamar yana kiran mutane ku zo ko? To wannan aikin alkhairi da ya fara har yau akwai inda suke zuwa da kansu. Wanda suke tonon kaburburan nan, kar ku ɗauka ƙananan mutane ne, wasu ma'aikata ne, wasu 'yan kasuwa ne, lada suke nema. Wani zai je ya tuɓe ya tona kabari ɗaya ya wanke jikinsa ya tafiyarsa. To lalle ne idan mutum ya ga alamar mutuwa ya yi wasiya. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut. Ai a nan al-maut ne kansa aka kawo, amma ana nufin alamomin ake nufi. In taraka khaira ko idan har mutum zai bar wani alkhairi. Alkhairu a nan shine almal, dukiya. Shin dukiyar da mutum zai barin nan wani irin dukiya ne wanda har za ka yi wasiya? Wasu malaman suka tafi akan abin da za a ce dukiya kuma zai yiwu akwai hakkin wani ko wani abin da kake so a yi shine za ka yi wasiya. Amma in dukiya ɗan kankani ne, abu kaɗan, bai kamata ba a neme ka kai wasiya ba. To amma ko ba dukiyar, idan akwai bashi a kanka, kana da ‘ya'ya, ka yi musu wasiya. ‘Ya'yana, ba akwai bashin wani a kaina, in na mutu ku nema ku biya, in na warke kuma in nemi kuɗin in biya shi. Akwai bashin azumi a kaina, ta yiwu ka bar azumin su ba su sani. Akwai wajibin zakka a dukiya ta ban cire ba, ku cire wajibin zakkan nan. Wannan lalle ne kai wannan wasiya a cikin wannan dukiyar. Shine jumhurin malamai sun tafi a ce in taraka khairan din, ai in taraka malan qalilan kana aw kathiran, kaɗan ne dukiyar ko mai yawa. Amma wasu sun ware sai abu mai yawa, wasu kuma sun ware sai akwai haƙƙi. In akwai haƙƙi wajibi ne. Mun ce wasiya iri biyu ne: wasiya na abin da kake so a dukiyarka, da wasiyar haƙƙin mutane. Na haƙƙin mutane wajibi ne. Na dukiyarka kuma da kake so a yi alkhairi, Allah yujawiza ath-thuluth, kar ya wuce ɗaya cikin uku na abin da ka mallaka. Hadithin Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, ya yi rashin lafiya, annabi ya zo yana gaishe shi, sai ya ce, ya Rasulullah, ba ni da wanda zai gaje ni sai ‘yata guda ɗaya. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali?
Zai yi in yi sadakan sulusai, kashi biyu cikin uku na dukiyata in yi sadaka in bar mata ɗaya? Annabi ya ce la. Ya ce fashatru, rabi fa? Annabi ya ce la. Wathuluthu, ɗaya cikin uku fa? Annabi ya ce fathuluthu, wathuluthu kathir. Ɗaya cikin uku zai yiwu, amma shi ɗin ma yana da yawa. Shi yasa malamai suna cewa an so wasiyar kar ta kai ma sulusin, tunda annabi ya ce athuluthu kathir, to ya zama to aqallu min hadha al-kathir. Wannan shine abin da zaka iya kai wasiya. In taraka khairan, ay in taraka malan, ka bar dukiya, ko kuma abin da zai zama dukiya, kuma abin da zaka yi wasiya din ya zama milkan, mallaka ce ta kai mai wasiya lokacin da zaka yi wasiyan ka mutu. Kar ya zamanto abu ne nan gaba zai zama mallakanka. Waninka ba lafiya, kana ganin zai riga ka mutuwa, sai kai wasiya, idan babana ya mutu, a cikin kuɗin shi da zan gada, ku yi min abu kaza. Baban yana da rai fa. In ya mutu, a kuɗin da zaka gada a yi maka abu kaza. Ai babanka bai mutu ba. Kuɗin na waye yanzu? Na babanka ne. To kuma dukkan ku kuna da rai, baka san waye gawan fari ba, ko kuwa? Ai ba rashin lafiya bace mutuwa. A kowace ta yi rashin lafiya a garin nan, tana da ya a wata jiha daga jihohin Najeriya. Yar ta ce bari ta zo ta yi jinyar gyatumarta. Ta zo ta zauna jinyar gyatumar, sai yar ta mutu ta bar uwar. Ashe in rashin lafiya ne mutuwa, in girma ne mutuwa, da uwa ce. Yanzu ta yi ita za ta zo ta yi wasiya, gyatuma ta tunda ba ta da lafiya ne, yanzu ina jinyanta, da Allah in ta mutu a cikin kuɗinta da zan gada a yi min kaza. Za mu ce a ki jira sai ta mutu. Ayyana daga cikin kuɗi kafin a ce na gado ne, thubutu mautul mawruth wa istiqraru hayatil warithi ba'dahu. Tabbatar da wanda za a gada ya mutu, sannan wanda zai ci gadon a tabbatar yana da rai lokacin da wancan ɗin zai mutu ko ya mutu. In wancan ɗin ya mutu da minti 5, wannan ya mutu, to wanda ya mutu bayan minti 5 ɗin nan shi zai ci gadon wancan. Shi yasa a cikin mautul jama'i, idan aka yi hatsari gumurzu mutane sun mutu gaba ɗaya, ko a hatsarin ruwa ko a hatsarin mota, ga uba, ga ɗa, ga mata da miji suka mutu, ana akwai buƙatar a tantance, in zai yi a tantance, a san wa ya riga mutuwa. Ai ana hatsari shi mijin ya mutu, matar kuma ana kai ta asibiti ta mutu, ɗan kuma a gadon asibiti ya mutu. Kenan wa za a fara gada? Uba. Mai gida, matarsa da ‘ya'yansa ko ɗansa za su ci gado. Sannan kuma ita matar, abin da ta gada daga mijinta ta mutu ta bari, ‘ya'yanta za su gada. Shi kuma wannan ɗan da ya mutu, shi kuma da nashi da wancan da wancan, duk na bayan su za su gada. Dole sai an bi wannan. Amma idan a halin da aka kasa sanin wa ya riga wani, duk sun mutu lokaci guda, to sai a ɗauka duk kowa yana zaman kanshi, sai a duba magada na baya kuma a san ya za a yi, a yi tafsilin wato rabon gado. In taraka khairan alwasiyatu, wasiya. Wasiya ita ce wato muka ce bayanin da mamaci zai yi a rubuce ne ko a bakance ne ko a nuni ne. Al-akhras alladhi la yantiq, wanda bai iya magana. Idan yana da takwara a gida, sai kira takwaran ya nuna muku shi, ya nuna muku a cikin dukiyata yayi haka, kaga ya ce rabi, sai ku ce ba zai yiwu ba. In yayi haka sai ku ce sai dai ku raba gida huɗu, wannan shine za a bashi, sauran namu ne. A nuna masa yadda zai gane, in ya ce ya gamsu, ya tabbata. Saboda haka a tabbatar da cewa akwai siga ta wasiya kafin wasiyar ta tabbata. Sannan kuma shi almusi wanda zai yi wasiya, ya zamanta muka ce abin da zai yi wasiyar nan mallakansa ne, shi kuma baligi ne mai hankali, ba a tare shi amfani da dukiyarsa ba saboda wata larura. Sannan kuma wanda za a yi wa wasiya, za a ce na bai wa wane kaza, shi kuma ya zamanto Kada ya zama akwai saɓanin addini, kar kuma ya zamanto shi wanda aka ce an yi wasiya za a bashi, kar ya zama shi ne sanadiyyar mutuwar wanda ya bar dukiyar. Ya yi wasiya, in na mutu a baiwa wane kaza da kaza da kaza, sai wane ya jira, ya jira, bai mutu ba. Da ya ce in na mutu, in ya mutu za a bani, bari in gama da shi don a bani. To yana gamawa, in mai gado ne, an haramta masa gado. La yarithul qatilu min malil maqtuli shay'a. Hakan nan wanda aka yi wasiya, shi ma in ya kashe wanda yake ɗaukar dukiyarsa ta fuskar wasiya, shi ma ba za a bashi komai ba. Sannan almusa bihi, abin nan da aka yi wasiya a baiwa wancan mutumin, ya zamanto abu ne wanda babu sabon Allah ciki, abu ne zai yi a mallake shi kuma ba sabon Allah ciki. In kaya ne na sabon Allah, in mai duba ne, yana da kayan duba da sihirce-sihirce, in ya ce ya yi wasiya in ya mutu a baiwa wane, shi kuma mai irin wannan abin ne, in ya mutu ku tona rami ku binne, shine wasiyar, don kun rage barna. In taraka khairan lil wasiyatu, Allah ce lil walidaini wal aqrabin. Wannan wasiyar za a yi ne lil walidaini, ga iyaye biyu, wal aqrabina, da makusanta. Al wasiyatu lil walidain, wasiya ga iyaye biyu. Iyaye biyu mun san suna daga cikin masu cin gado ko? Suna da rabo a cikin gado. A can kuma muka ce kada wanda za a yi wa wasiya ya zamanto wanda zai ci gado, ko dai bambancin addini, ko kuma yana cin gado, shi ba zai shiga ciki ba. Ko kuma wancan da ban faɗa ba, na faɗi biyu ne, da kashe wanda zai karbi wasici a wajen shi, da kuma bambancin addini, da kuma kar ya zamanto yana da gado a ciki. To a nan Allah ya ce alwasiyatu lil walidain, iyaye biyu ai musu wasiya. Iyaye kuma suna daga cikin masu cin gado. Wace irin wasiya ce? To wasu malamai a ƙarƙashin wannan ayar suna cewa wannan ayar wato mansuhiya ce. Me ya shafe ta? Ayoyin gado, ayoyin cin gado su sun zo ne bayan wannan ayar. Wasu kuma suka ce hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin Abi Umama ko Al-Bahili a cikin Sunan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ala inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu, fala wasiyata liwarithin." Allah ya baiwa kowane mai hakki hakkinsa, wanda zai ci gado ba da rabo a cikin wasiya. In dai kana da rabo a gado, to haramu ne a yi maka wasiya. Wannan hadisin, tare da malamai sun yi magana akan shi, hadis ne ahad, hadis ne bai kai rutbin da zai naskhin aya ba, amma al-muhaddith al-Albani rahimahullah ya sa shi a cikin ingantattun hadisai. Kuma malamai suka ce wannan hadisin wato sara mustafidan, istifadan sa, karbuwan al'umma, talaqqi al'umma lahu bil qabul, mimma yuqawwi hadha al-hadith, yaj'aluhu ila rutbati sihha, la siyama al-aya tu'ayyidu hadha al-hadith. Suka ce yadda hadisin ya bazu, duniyar musulunci sun karba, ya kai matsayinsa yayi wato aiki na ingantaccen hadisi, balle ma wannan aya ta ƙarfafa. Shi yasa wasu suka ce wannan aya alwasiyatu lil walidain, to ba za a yi wasiya ga iyaye ba a cikin dukiyar da mutum zai bari. To sai wasu suka ce a'a, ayar ba mansukhiya ce ba. Alwasiyatu lil walidaini ɗin nan wato wasiya ce ta ayi wa iyayen kyautatawa, kulawa, ba wai a ɗauki dukiyar a ba su ba. Sannan kuma alwasiyatu lil walidaini zai kasance idan akwai bambancin addini. Mutum zai mutu, babansa ba musulmi ba ne, gyatumarsa ba musulma bace, ko ɗan uwansa ba musulmi ba ne. In ya mutu, wa'annan ba su da gado a dukiyarsa. Sai ce in na mutu a baiwa babana kaza, a baiwa gyatumata kaza, a baiwa ɗan uwana kaza a cikin wannan dukiyar. Me yasa? Saboda su ba su da rabo a cikin dukiyar. Ko kuma kamar yadda muka faɗa a can, abin da zai hana gado ya zamanto wanda zai ci gadon ya zama in shi ne ya kashe wanda zai gada, ba zai ci gadonsa ba, sai wanda aka kashe ɗin. Misali, an yi masa raunin da zai mutu, ya sani cewa wannan ɗan uwan nashi da ya kashe shi ko ɗan shi da ya kashe shi ba zai ci gado ba, shi kuma yana tausaya masa, yana son shi, duk da kai ne ka kashe ni, bakka da rabo a cikin gado na, to a baka abu kaza.
Wannan in ya ce ya bayar, ya karbu a shari'a. Me yasa? Saboda shi bai da gado. Kuma za a yi wasiya ga dangi. Shi yasa Allah ya ce lil walidaini wal aqrabina, ga makusanta. To walidain, ayar gado muka ce yusikumullahu fi auladukum lidhakari mithlu haddil unthayaini ba. To a nan har zuwa ƙarshen aya za mu tarar cewa wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth, fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Kenan iyaye biyu suna da rabo a cikin gado, musamman shi uba. Idan mutum ya mutu ya bar ubansa ne kadai, uba zai mamaye dukkan dukiya, kwandala ba zai bar wa wani ba in ba wani mai gado. Idan akwai mata, a bata nata. In akwai matar marigayin nake nufi, idan akwai matar shi uban, wato gyatumar wanda ya mutu, ba matarsa sabanin gyatumarsa ba. In yana da gyatuma tana da sulusi, in ba ƴan uwa tana da sudusi in yana da ƴan uwa. Daga nan kuma sauran dukiyar din na uba ne. In kuma akwai ɗan marigayi, to uba dole ya koma sudusinsa ya tsaya a gefe. Duk yawan dukiyan ba zai wuce ɗaya cikin shida ba. To kaga Allah ya riga ya tsara kayansa. To za a yi wasiya ne ga iyaye in musulmai ne, saboda suna da gado ba za a ce a ba su kaza cikin gado ba. Sai dai a lokacin da kana da lafiya ka mallakar musu. Ka gina gida mahaifinka yana ciki, ka gina gida gyatumarka tana ciki, sai ka ce to wannan gidan na baiwa gyatumata, ku shaida, ko na baiwa mahaifina, ku shaida, bayya cikin gado. Amma wasiya babu. Me ma'anar wasiya? Shine qadiyyar da mamaci zai faɗa kafin ya mutu, bayan mutuwansa a zartar. Wannan ita ce wasiya. To a nan Allah madaukake ce lil walidaini wal aqrabin, da makusanta. To a nan al aqarib ɗin nan za a yi a ba su daga wani ɓangare na abin da bai wuce ka'ida da shari'a ta shimfiɗa ba. Bil ma'rufi, ta hanya ma'ruf, ta hanyar da shari'a ta sani. In an ce ma'ruf shine abin da shari'a ta sani, babu wuce iyaka, babu zalunci. Zalunci ne idan mutum zai mutu ya salwantar da dukiyarsa wai don kar 'ya'yansa su gada. Zalunci ne kuma a fifita wani akan wasu, wasu inda ba addini, har mutum zai zo ya rubuta ya fidda ɗansa a cikin gado. Ɗaya yana jiran ya ci gado, sai a ce ai babanka ya fidda kai a ciki. Ko kuma mutum ya yi wasiya gadonsa a raba wa mutane na nesa, amma na kusa ba su samu ba. Wannan jahiliya suna yi don alfahari. To wannan kuskure ne. Idan wasiya za a yi, akrabin, makusanta su za a baiwa. Wannan fa Allah madaukake ce haqqan 'alal muttaqin, ko wannan haƙƙi ne, umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, yayi wasiya ga bayin da suke da takawa a cikin zakatansu. To a nan idan aka ce ayi wasiya sai mutum ya canza fa. Faman baddalahu, ko? Faman baddalahu ba'da ma sami'a. To idan mutum ya canza wasiya fa bayan ya ji wasiyar, mamaci zai mutu ya yi maka wasiya, in na mutu kuɗi na kaza a yi kaza, ina da bashi a wuri kaza, wane kuɗin da nake bin ka ɗin nan, in na mutu kar maka yi wa magada na magana, ka je ka gina masallaci da shi. Bai wuce sulusi ba. Da mamaci ya mutu sai ka je ka shimfida kafet a masallaci anguwanku sai ka zauna. Ya canza ko bai canza ba? Ya canza. Ko kuma ya ce a baiwa wani kuɗin da bai kai sulusi ba, sai ya bayar fiye da sulusin. Ko ya bayar a baiwa ƙungiyar ƙwallon kafa kaza, ba za ka yi ba a nan. Ba man baddalahu ba'da ma sami'a, wanda ya canza, za mu zo fa man khafa min musin, wanda ya canza wasiya ta hanya mai kyau zuwa wanda ba mai kyau ba, Allah ya ce fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddiluna. Zunubin yana kan waɗanda suka canza wasiyyan ne, ba akan shi mai dukiya da yayi wasiyyan ba. Inna Allaha sami'un alim. Allah maɗaukaki shi mai ji ne kuma masani ne. Saboda haka wannan inna Allaha sami'un alim akwai tsawatarwa a ciki.
Lokacin da marigayi yake wasiyan, Allah yana ji, yana sane. Lokacin da kake zartar da abin da ya bari na wasiya, Allah yana ji, Allah ya sani. Idan mutum zai mutu ya ce, "Wane, wane, ku kula da gidana. Wane, in na mutu, gashi 'yata an sa rana, ku tsaya ku aurar da ita. 'Yata na baiwa wane, in sun yi ittifaki ku aurar." Ba lalle ba ne a zartar sai in yarinyar tana so. A gane wannan. In yarinyar ta ce ta yarda da wasiyar babanta, sai a aiwatar. Amma ta ce, "A'a, ni ba na son shi," ba za a ce babanki ya faɗa dole sai an yi. La, tana da haƙƙi. Kuskure ne a tilastawa 'ya mijin da ba ta so don wasiya. Mu gyara wannan. Allah ya ce, "Faman baddalahu ba'da ma sami'a," duk wanda ya canza wasiya bayan ya ji, to fa ya san cewa Allah yana ji, Allah yana sane, sakayya tana wajen Allah. Anan da yawa suna kuskure wajen wasiya, kamar yadda na faɗa, wasu iyaye ba sa so ‘'ya'yansu su ci gadonsu. Ka san wani labarin da na ji, wani uban da ya ga ɗansa ya ɓata masa rai, sai ya ɗauki dukiyar ya je daji ya tona rami ya binne, ya zo ya zauna. Ya mutu, aka duba gaba ɗaya ba kuɗi, ya je ya binne a daji. Wannan tabzir ne ai, ɓarna ce. Da ma ka yi aikin alkhairi, ka gina makaranta, ka gina masallaci, ka gyara masallaci, ka taimaka wa ɗaliban ilimi su je su yi karatu, ka kula da marayu, ka yi wannan ayyuka na alkhairi wanda za ka tarar da su a gaban Allah ran tashin kiyama. Wannan jahiltan addini ne. Saboda haka ba a barnata dukiya. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Ba a son tabdhiri, ba a son israf. Wala tubadhir tabzira ko wala tusrifu, inna Allah innahu la yuhibbul musrifina. Me bambanci tsakanin israf da tabdhir? Al-israf da at-tabdhir, in ka faɗa kana da kyauta, ba kame kame ba. Al-israf yakunu fil mal wa at-tabdhir yakunu fi ghairi al-mal. Al-israf yakunu fil mal. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabili wa la tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin. Kace al-israf ne a dukiya. Anan ayar tana nuna mana me? Al-aks. Shine malamai suka ce bambancin israf da tabzir. Shi at-tabdhir shine kashe dukiya ta hanyar sabon Allah. Al-israf abin da yake halal, ta hanyar halal ne amma ka wuce iyaka, ka yi fiye da buƙata, kai israf. A gidanka da iyalinka rabin shakai kaɗai ya ishe ku ku yi abinci, sai ta dafa shakai kaɗai, ta yi israf. Don in kun ci zai rage, ƙarshe ku shanya ko ku bari, ko daga ba ku ce to a baiwa almajiri, wanda kuma ba niyya kuka yi ku baiwa almajiri ba. Allah ya ji kan Malam Sheikh Muhammad Abba Aji rahimahullah, yake cewa to ai almajirin ya fi ka lada. Idan ka ci ya rage ba yadda za ka yi, almajirin ya rage, ya kare ka daga zunubi, don in bai karɓa ba za ka zubar. To tun da ya karɓa yanzu shi ya fi ka lada. Idan kana so ka bayar, in ka dafa fiye da kiman, to tun a farkon lokacin a ware wannan aje a baiwa mabukata. Wannan kana lada cikakke, tana da lada cikakke. An gane bambancin israf da tabzir? To anan Allah madaukakin sarki ya ce,
فمن خاف
faman khafa min musin, duk wanda ya ji tsoro daga mai wasiya, wanda aka kira shi zo ka ji wasiya na gashi gashi, sai mutum ya ji tsoro min musin, janafan aw ithman. Janaf bi ma'ana mailan, yana tsoron kar ya karkata ya je da nufin yayi gyaran kar ya kuskure, ko yana da yawan mantuwa. Ithman kuma kar son zuciya ya ɗauke shi ya je yi barna a dukkan halaye. Fa aslaha bainahum, sai sulhu tsakanin mai wasiyan da wanda ake yi wa wasiya na ai musu, Ya sasanta su, shi ya fita a tsakani, fala ithma alaihi, bai da laifi. An gane, muna da mai wasiya, muna da wanda zai yi wasiya, muna da wanda za a baiwa abin da aka yi wasiya. To shi wanda zai karɓi wasiya sai ya ji tsoron, a'a, ni ina da rauni, ina da shagulgula, ina da mantuwa, ina da yawan tafiye-tafiye, ba ni da bin diddigin abubuwa, saboda haka ba zan iya ba. Ka san wasu mutane in sun ga kuɗi hankalinsu zai tashi. Komin kuɗinsa in ya ga kuɗi sai ya taɓa. Eh? Aka ce wata wannan ta Ingila ko in ta shiga shago sai ta ɗauki abu, har aka canza wa sata suna.
Kleptomania.
To ka gani, to irin wannan wasu suna da irin wannan. Wani yana ganin kuɗi hankalin zai tashi, wannan yanzu in ban samu ba. To idan mutum ya ji tsoron haka, ya ji tsoron kar ya karkata, sai ya sulhu. Amma in daidai wasiyyar ne ka je ka aiwatar, kana da lada. Sai dai kuma akwai inda malamai suka ce a nan wasiyar ma akwai inda wajibi ne ka canza, don in ka yi yadda mai wasiyar ya faɗa, shi ya shiga zunubi, kai ma ka shiga zunubi. To a nan me za ka yi? Ka canza wasiyar yadda za ta yi kyawu. Idan ya ce kamar yadda muka faɗa, ya yi wasiya a baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ko a baiwa mawaƙa, bayan ya mutu su yi masa waƙa, su ta masa kirari, mutane su ji cewa ya kai. To in ya mutu sai ku kai masallatai ya ku raba, almajirai su yi ta tilawa, Allah ya bashi lada. Ba kun yi ba? To haka duk wani abin da mutum ya yi wasiya, a cikin wasiyar akwai zalunci, in kuka gyara ba laifi. Ko ya yi wasiyyan fiye da sulusi, sai kuka rage zuwa sulusi, kaga kun canza, amma canjin kuɗin daidai ne. Sai dai idan kuka tambayi masu cin gadon, gashi marigayinku, mahaifinku ko wane ne ku yayi wasiya akan mu yi abu kaza, amma abin nan ya fi ɗaya cikin uku na dukiyar. In su magada suka ce mun yadda ka yi, wannan ya halatta za a yi. In suka ce ba mu yadda ba, to ba mu yadda ba ɗin ba dukkan dukiya ba, sulusin za su tsaya. A nan akwai buƙatar jan hankalin 'ya'ya, ku ji tsoron Allah. Marigayinku da zai mutu ko gyatumarku da za ta mutu da suke wasiya a yi musu aikin alkhairi ɗin nan, ba wai ba su san daɗin dukiyar ba ne. Lokaci ne ya yi kuma Allah ya so su da alkhairi har suka tuna suka yi wannan wasiya. Kar ku haramta musu. Akwai wasu yara da ba sa so su aiwatar da wasiyar da iyayensu suka yi. Akwai wanda ya na ji da kunne na, mutumin ya gaya wa yaran abokinsa, babanku ya rasu, ku yi masa aikin alkhairi tunda akwai dukiya, ku yi masa sadaka jariya ko masallaci ku gina. Me yasa bai gina da ransa ba? Abin da suka ce kenan, me yasa shi da ransa din bai gina ba? To ku din me za ku yi da wannan dukiyar? Allah ya saka wata mata da alkhairi, mijinta ya rasu, sai ta zo ta ce za ta yi masa sadaka jariya, za ta gina masa masallaci, kuma ta gina masa masallaci, har yanzu an fara sallama a ciki. Allah ya isar masa, ita kuma Allah ya biya ta, Allah ya bata miji na gari mai share mata hawaye. Irin wannan matan muke so. Ba wace kana mutuwa tana ɗauke-ɗauke kafin a binne gawanka ba. Ba wacce in ta mutu, in ka mutu, ta zo ta ce da 'ya'yanka, ina bin babanku 300,000, ina shaida? A ya karɓa a wajena ne. To ina shaida? Kuma irin waɗannan fa, wanda zai karɓi 300,000 ta yiwu idan a ce shi ɗin ma irin wata ran ya samu ya rasa nan ne, amma mutum shi ɗin ma miliyoniya, ka zo ka ce kawai rana tsaka an zo za a raba gado, ina bin shi 500,000, ina shaida? A'a, babu, ba mu rubuta ba. To ba za mu yadda ba, sai da shaida, ko kuma ku je gaban alkali ya yi hukunci. Allah ya ce fa man khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum, sai ya sulhu tsakaninsu akan cewa shi ba zai iya ba, kar ya shiga yayi barna. Allah ya ce fala ithma alai, babu laihi akan sa akan wannan wato sulhu da ya tsakaninsu. Inna Allah ghafurur rahim ko lalle Allah mai yawan gafara ne kuma shi mai jin kai ne ga bayinsa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Mun shiga ayar azumi. Muna cikin watan azumi, kuma da azumi a bakinmu. Nurun ala nurin kenan. Allah ya datar da mu. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumin watan Ramadana akan ku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta akan al'ummun da suka shuɗe gabaninku, la'allakum tattaqun, domin ku zama masu taqawa. Ayyaman ma'dudat, wasu 'yan kwanaki ne ke da gaggu. Ayyaman ma'dudat littaqlil, ana nuna mana ba masu yawa ba ne. Saboda haka Ramadan zai zo, karkata da hankali. Ramadan zai zo, ya zamu yi? Yanzu ka duba har kafi rabi. Yau kana na 16. Allah ya ce, fa man kana minkum maridan, to duk wanda ya kasance baya da lafiya cikin ku, aw ala safarin, ko kuma yana halin tafiya, sai ya aje azumi, shine a nan fa aftara. Wannan ba ambata ba, amma wannan akwai shi a cikin bayani. Dalilin rashin lafiya ko dalilin tafiya sai mutum ya aje azumi, me zai yi nan gaba? Fa iddatun min ayyamin ukhra. To sai kididdiga wannan kwanakin zai yi, ya rama su a wasu kwanaki wanda ba Ramadan ba. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. Hakan nan waɗanda suke yutiqunahu, suna yin azumin amma kuma akwai kunci a gare su. Sune alal ladina yutiqunahu, sune aka ce waɗanda suka tsufa, tsufan da ba za su iya su yi azumi ba, ko kuma waɗanda suke rashin lafiya, rashin lafiya wanda wato ba tsammanin warkewa. Waɗannan me za su yi? Fidyatun ta'am miskin, sai su dinga ciyar da miskini fidiya. An kulli yaumin, kamar yadda malaman fiqh suka yi tafsili, an kulli yaumin muddun bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ga kowace rana muddin nabi zaka bayar. Ko kuma mutum ya jahaza abinci dafaffe da miyansa da namansa wanda zai ishi a mutum ɗaya na kwana ɗaya kenan. Kamar yadda Anas bin Malik yake radiyallahu anhu, da yake Allah ya bashi tsawon rai, ya tsufan da bayya azumi, in Ramadana yayi aka azumi sai ya dafa abinci da mutane adadin misali kwana 10, sai ya kira mutane 10 su ci abincin tir a kowa ya koshi. Wannan ya fi sauki ga mutumin mako da ka bashi shinkafa shakai mudun nabi, ko in gero ne kam ai ka haɗa shi da aikin aiki ma, sai dai ko zai je ba tsuntsaye ko kaji, amma in shinkafa ne zai yi amfani da shi. Shi yasa wasu malaman suna ganin ya zamanto ka haɗa abin da zai zama abinci, ba kawai ka bashi gayan ba ne ka bar shi. To wannan sai Allah Maɗaukaki ya yi bayani a wannan hukuncin azumi da kuma ga wanda ba zai iya yi azumi ba ga mafita. Wannan shine addinin musulunci. To menene azumi? As-sawm ɗin nan malamai suka ce as-siyam ɗin nan wato masdar ne na sama, ma'ana kamar masdar na qama yaqumu, qama yaqumu qiyaman, sama yasumu siyaman. A harshen Larabci ce as-sawm ana nufin al-imsak, kamewa. Imma as-sawm anil kalam aw as-sawm anit taharruk wa zihab.
Duk wannan ana cewa as-sawm, ma'ana na daina, na kame, na yi shiru. Wa minhu qawluhu ta'ala: inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Anan Maryam ta yi azumi na kin magana da mutane, ba azumi na kin ci da sha ba ne. Wannan shine azumi a harshen Larabci. Amma azumi a harshen shari'a shine me? Shine al-imsak عن الأكل والشرب وسائر المفطرات من طلوع الفجر الصادق إلى غروب الشمس تعبدا لله تعالى. Wannan shine azumi, mutum ya kame daga barin ci da sha da duk abin da zai bata azumi, kuma daga mutumin da ya kuɓuta daga abin da zai hana shi azumi, kamar mace mai haila, kamar wacce bata sallah, kamar mara lafiyar da ba zai iya ba. Sannan kame wannan har zuwa faduwar rana da niyyar bautawa Allah, ba ka rufe bakin ba ne, niyyar bautawa Allah sai ya haɗu kafin ya zama azumi. Azumi an farlanta ne a shekara ta 2 ga hijira a watan Sha'ban. Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi azumi sau nawa a rayuwarsa? Shekara 9. Shekara ta 2 yayi har zuwa ta 10. Shekarar taran nan da Annabi alaihi salatu wassalam yayi, bai taba ganin wata da idansa ba. Mala'ika kuma bai taba zuwa ya ce masa wata ya tsaya ba. Mutane ne suke gani su zo su gaya masa. Sannan kuma a cikin shekara taran nan, shekara 2 ne kacal Annabi ya yi 30. Shekaru 7 ɗin duk 29 ya yi. A nan Allah ya ce kutiba alaikumus siyam, an farlanta muku azumin watan Ramadana. Amma a nan Allah ya ce kama kutiba ala alladhina min qablikum. Anan malaman tafsiri da yawa suke cewa azumi tabbas an farlanta al'ummun da suka shuɗe kamar yadda aka farlanta mu bi nasil Qur'an. Sai dai shin azumin da muke yi irinsa ne suke yi, kuma watan Ramadan din ne su ma suke yi? Wannan yana buƙatar hujja, yana buƙatar hujja. Amma dai azumi mun sani ana yi tun a jahiliya, kamar hadisin sahihain, hadisin Aisha game da azumin Ashura wanda ana yi a cikin jahiliya. Musulunci ya zo ya tabbatar da Ashura, Allah ya canza shi da watan Ramadan. To Mujahid dai ya nuna Ramadan din ne ake yi, amma Malam Ibn Abdul Barr ya ce a'a, azumi na Ramadan shar'antawa a wannan al'umma muka sani, amma azumi mujarrad saum ne an farlanta musu. Duk wanda yanzu ya ce azumin Ramadan ne aka farlanta sauran al'ummu, wannan mujarrad faɗa ne ba tare da wata madogara na shari'a ba. Allah ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka farlanta al'ummun da suka shuɗe gabaninku. Wannan malamai suka ce akwai natsarwa, kar ku ɗauka cewa ku kaɗai ne aka ɗora azumin, ku ɗauka cewa ashe abun da wahala wa a'a, wasu ma fa da suka riga ku an ɗora musu. Abin da wani yayi bai mutu ba, ai kai ma ba zai kashe ka ba. Kuma ibada idan idza kana jama'iyya takunu aisar. In jama'a ne suke ibada, yanzu ka duba muna azumin nan, waye zai ce yana jin wahalan azumi? Sai wani gajiyayye ko wani mai wani uzurinsa. Me yasa? Saboda duk bakin mutane a rufe, kowa yana azumi. Amma idan wasu suna azumi, wasu suna cin abinci, kaga abincin da kana kwaɗayi, yawo na zubewa, kana haɗe yawo, sai ka tuna ashe azumin da zafi. Me yasa? Kai kaɗai ne kake yi. Amma lokacin da dukan ku ne, kuma ka duba yaro mai shekara 8, mai shekara 10 yana azumi, yanzu kai mai shekara 30, 40 shine zaka ce wayyo azumi. To wannan kama kutiba ala alladhina min qablikum yana nuna al'ummun da suka gabace mu an wajabta musu. Sannan kuma wannan yana nuna har yanzu ibada tana da sauƙi. La'allakum tattaqun, wannan shine maqsud min as-sawm. Me hikimar farlanta mana azumi? Allah ya ce don ku zama masu tsoron Allah. A koya mana tsoron Allah. Watan Ramadan makaranta ce. Yanzu ci da sha halal ne, sauran abubuwa halal halal. Allah ya ce ga watan Ramadan daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana ya haramtar mana, kuma mun haramtar da shi. Da halal ne fa, Allah ya ce haram, mun bari. To me yasa abin da da Allah ya ce haram din, yanzu in ya ce haram ba za mu bari ba? Me hikimar? Halal ma ka bari don Allah, haram din ba za ka bari don Allah ba? Wannan akwai shi ma'anar la'allakum tattaqun.
Kuma ka ɓuya ma ba za ka yi, har ka ɓuya kana kurkuren baki man kamar ruwa ya wuce, kana tambaya, "Malam, ina kurkura baki na sai na ji kamar ruwa ya wuce, ya azumi na?" Kana ɓoye ba wanda ya sani, ko ruwan ka kurba ka sha. Wani ya shiga da garin kwaki bayan gida, da aka kama shi ya ce yana goge haƙorinsa ne da garin. To a haka kana tsoro kar azumin ka ya ɓaci ba kowa. To wanda ka ji tsoron kar azumin ka ya karye don yana ganin ka yana jin ka, shine ubangijin sauran lokutan. La'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat ko? Azumi magani ne. Sumu tasihhu. Ku yi azumi ku samu lafiya. Wani tun da ya azumi, ya fara azumi, yana samun lafiya. Da matsalolinka, cikinka, wayenka, kitse ya yi maka yawa a nan, wani waye ya yi yawa, cholesterol waye. Yanzu da kake azumin nan duk suna narkewa, musamman yanzu daga ƙarfe 1, 2, 3, 4 nan ka fara jin yunwa. To jikinka ɗin abin da yake bukatan sai ya ƙona abubuwan da suke masu cutarwa ɗin. Fadalat ɗin sai su ƙone, sai ka ji ka garau. Saboda haka azumi lafiya ne. Hatta a jahiliya suna magani da azumi, domin ɗan adam babban cutansa shine cikinsa. Komai ka zuba ɗin nan cuta ce, kai ta cikawa ruwan sanyi mai kankara, Jolly juice ko me ake cewa, wani abin da ake zubawa a ruwan nan, Jolly wai? Ba zan kama sunan su ba, kar su ce kamfanonuka wai ina bata musu kasuwa. Ka san suna da wannan. Duk dai wani abu na leda da ake zubawa a ruwan sanyi ya canza ka sha, matsala ce, don ba zai narke yadda ake so a jikinka ba. Ka san ma me aka hada? Ka sha sobonka da ka sani, ka sha tsamiyanka da ka sani. Shine ardeb, shine tsamiyan. Za ka samu lafiya. Sannan azumi na ƙara maka tsoron Allah, domin man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajahahu 'anin nari 70 kharifa. Kai azumi rana ɗaya saboda Allah, Allah zai nisantar da fuskanka daga wutar shekara 70. Shekara 70. Me kake tsammani da watan Ramadan? Saboda haka la'allakum tattaqun ɗin nan yana aiki matuƙa. Allah ya sa mu koyi tsoron Allah a cikin watan Ramadan, ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malumanmu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.